Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A wannan shirin namu za mu muku bayani ne akan yadda mutum zai tura message guda ɗaya ga mutane da yawa ba tare da ya yi forming group ba. Sau da yawa za ka ga mutane suna so su tura message, amma suna tunanin idan sun yi forming group dole sai wani ya san cewa ya tura wa wani. Kuma idan ya ce zai tura wa mutum ɗaya, ya ce zai forwarding, suna ba da damar turawa iya mutum biyar ne kawai. Saboda haka in mutum yana so ya tura wa mutane 20, sai dai bayan ya yi marking guda biyar ɗin nan, ya zo ya ƙara wani marking ɗin, ya ƙara turawa mutane biyar, sai dai ya yi da biyar biyar kenan. Abin da za mu nuna muku shi zai ba ku damar duk yawan mutanen da kuke so ku tura wa message za ku iya tura musu a lokaci guda. Za ka je ka yi marking adadin mutanen da kake so ka turawa, daga nan sai ka rubuta musu message ɗin, sannan ka tura musu lokaci ɗaya. Don ganin yadda za ka yi amfani da wannan feature ɗin, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu.
Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga, akwai alamar inda aka sa option, akwai dot dot guda uku, sai ka danna ta. Za ka ga inda aka sa new broadcast, gashi, sai ka danna ciki. Za su ce maka ka yi selecting mutanen da kake so ka tura wa message. Misali, sai mu selecting, gashi. To akwai wata namba da za mu gwada abin da ita. Bari mu yi searching ɗinta, mu yi adding da ita don mu ga cewa idan ka sa mutum a cikin list ɗin nan naka, shin zai nuna masa cewa ka yi forming group ne, ko kuwa in ka tura message ɗin zai zo ne kawai a direct message. Bari mu ga, sai mu sa Almakari Tech, sai mu sa OK. Kaga anan ya sa mana 13 recipient, mutanen da na zaɓa zan tura message ɗin guda 13 ne. To idan na shiga cikin nan kuma me zai nuna min? Na shiga cikin nan zai nuna min untitled list kenan. Kun ga idan katin maganar ɗaurin aure nake so in tura wa mutane, zan iya zuwa nan gurin untitled list ɗin nan in saka mutanen da na gayyata ɗaurin aure na, ko kuma in saka mutanen gurin aikinmu, maybe wani message ne da ya danganci gurin aiki misali. To idan kuma muka duba nan, za mu ga adadin mutanen da muka saka, ga su nan dukansu. Idan kuma muna so mu ƙara mutum a cikin waɗanda za mu tura message ɗin nan, za mu iya sa edit recipient. Bari mu gwada dannawa. Mun danna zai mai da mu contacts ɗinmu, sai mu saka good, sai mu dawo. Kun ga dai yanzu dai na yi creating mutanen da zan turawa shi wannan particular message ɗin da nake so in tura. To bari mu je shi wancan number da muka saka mu gani shin ya nuna mana cewa mun buɗe message za mu tura wani abu ne. Misali, idan mu tabbatar number ce, bari in shiga muku ita ku gani. Kun ganta, 14 14 60 33, Almakari Tech. Sai mu fita, sai mu fita. Gashi ya nuna mana cewa mun yi creating broadcast list. Sai mu fita, sai mu je mu shiga wannan. Idan mun shiga, ga inda ya nuna mana. In mun shiga setting, ga number da muka nuna muku a can, ga DP ɗin. Sai mu koma. Kun ga dai ga messages ɗin mu a nan gurin, babu wani abu da ya nuna mana wani alamar group. To kun ga kenan ba a group zai nuna ba. Idan muka koma muka je cikin message ɗin nan, muka sa muna, bari mu fara editing wannan ɗin, fara editing mutanen da na saka. Sani. To na saka mutum shida, sai in koma, sai in je in saka muna testing ne, sai in tura. Gashi ya nuna min alamar tick.
Ya shiga. To bari mu je can mu duba. Kun ga ya zo min a matsayin message. A matsayin message ya zo, ba wai ya nuna min ba, zai nuna maka ba, zai nuna wanda ka turawa cewa ka tura musu da yawa ba. Personally shi zai zo masa in ya ga dama, ganin damarsa ne ya maka reply. Misali ya ce OK, ya tura maka. Idan ka tashi mun koma, kun ga privately ya dawo min. To sai in zo in na gama da saƙon nan ba abin da zai ƙara haɗa da su, sai in haka, sai in je alamar delete ɗin nan, sai in yi deleting. Gashi nan delete. To shikenan ya tafi, na isar da saƙon da nake so in isar. Shi dai yanda ake amfani da wannan broadcast list ɗin kenan in kana so ka tura wa mutane da yawa saƙo. A wannan kenan.
Fatan kun ilmanta da abin da kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowa ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yadda duk sabon shiri na idan ya sauka zai sauka a cikin wayarka. Na gode.